Rantsuwa da alkalami, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, farkon abin da Allah ya fara halitta shine alkalami. Ya ce uku, ice kai rubutu, ice me zan rubuta? Ice ka rubuta abu dukkanin abubuwan za su kasance a duniya. Wasu na cewa wannan alkalami na kudura da shi Allah ya rantse. Wa ma yasturuna, da abin da mala'iku suke rubutawa. A wasu malamai suna cewa a'a, wal qalam, a'a, rantsuwa ce ga dukkanin ma alkalami. Wal qalami, Allah ya yi rantsuwa da alkalami, wa ma yasturuna, da abin da masu rubutu suke rubutawa. A dukkanin alkalami ake nufi, kuma dukkanin abin da masu rubutu suke rubutawa. Wannan nuni ne zuwa girman ilimi, girman ilimi, domin shi alkalami ɗin nan wato shine dan uwan harshe ne. Kamar yadda harshe yake bayanin abin da yake zuciyar mutum, ran mutum, haka nan alkalami yake bayanin abin da yake ran mutum. Dama ka san dama da Allah ya so ya san dan adam, allamahul bayan. Allah ya san, Allah ya ce ar-rahman allama al-qur'an, khalaqal insan, allamahul bayan. Daga cikin ni'ima da Allah ya wa dan adam shine ya sanar da shi yadda zai yi bayani. Wannan ni'ima ce, amma da ba dan haka ba sai mutum ya zo kana kallon sa yana kallon ka, kai bai san me kake nufi ba, shi ma bai san abin da kake nufi ba. To amma kaga amma Allah da ikonsa shine sai ya sanar da dan adam wato yanda zai faɗi abin da yake ransa. To bayan harshe akwai kuma alkalami, zai rubuta ya bayana abin. To wannan babban ni'ima ce da Allah yake wa bayi. To shine Allah ya rantsuwa da irin wannan alkalami saboda muhimmancin nan nasa da kuma abin da masu rubutu suke rubutawa. Kamar da Allah ya ce allazi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Allah shine wanda yake ya sanar da dan adam ta hanyar alkalami, ya kuma sanar da shi abin da yake bai sani ba. Jawabin wannan rantsuwa shine ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ma anta ya rasulullah, kai ma anta baka zam, kai ba haka ba ne ba, baka zamo ba bi ni'mati rabbika, saboda ni'imar da Allah ya maka ta manzanci da annabta, wannan ni'imar ubangijin naka bata zamo ba bi majnun, a ce wai kai mahaukaci ne. Wal yazu billah. Ma anta, mana kai ba mai wani tabin hankali ba ne ba, kai ba mai tabuwa aljanu bace ba, bi ni'imati rabbika, saboda ni'imar da Allah ya baka, ka zo ka ci da su kai rasulullahi ne, su bauta wa Allah, su yi kaza, su yi kaza. Sakamakon haka suka danganta ka ga wannan mummunan mummunan al'amari shine gushewa hankali. Ka faɗa musu kai baka zamo mai haka ba. Ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Haka suke cewa ya kai wanda dan wanda kake riyawa an sauka maka da ambato, to lalle kai mai tabin aljanu ne, wal iyazu billah. Allah ce baka zamo haka ba. Allah ya yi wannan rantsuwa ya ce wa innaka, to ba ma waccan maganar ba ta maganar tabin hankali da aka danganta zuwa gare ka ko kuma hulɗa da aljanu. To bayan Allah ya kore wancan ƙazaman magana ga fiyayen halitta, ya ce wa innaka wa inna laka wa inna haƙiƙa laka a gare ka la ajran gaira mamnun. Allah kana da kana haƙiƙa akwai babban lada gare ka wanda yake baya yankewa. Wa inna laka la ajran, haƙiƙa akwai wani babban lada gare ka ya Rasulullah, gaira mamnun, wanda yake ba abin hanawa ba, ba abin yankewa ba. Ladan ka tutur yake tafiya, ba abin yankewa ba, saboda abin da Allah ya baka wannan lada, saboda abin da ka ɗauka na isar da saƙon Allah da kuma haƙuri a bisa dukkanin ƙazanta da take samun ka ya Rasulallah. Irin wannan ƙazantar da aka faɗa maka, duk an faɗa maka ne sakamakon isar da saƙon Allah. To duk wannan ƙarin girma ne a wajenka. Duk lokacin da yake an maka wani abu ba na ɓace, to wannan ƙarin girma ne a wajenka. Kuma Allah ce gairu mamnun, ba mai yankewa ba. Ladan ana na ana ta bashi, yau ma za a bashi, goma za a bashi, jibi ma za a bashi. Ina ɗaya daga cikin abin da Izzuddin ibn Abdulsalam ya a cikin littafinsa da yake cewa, littafinsa, subhanallah, ana na da sunan lissafa littafi da ya yi shi yake faɗar wato girman manzon Allah da irin wato khasa'is, keɓance-keɓancen daraja da Allah ya bashi.
To daga ciki Sullamus Sul fi tafdil rasul, Sullamus Sul fi tafdil rasul, tsani mai isuwa, mai tsami, tsani mai isarwa a cikin nuna fifikon manzon Allah. Sullamus Sul fi tafdil rasul, a cikin yake da yake kawo, yake cewa daga cikin daraja da Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine duk lokacin da wani zai ambaci Allah ko duk lokacin da wani zai yi ibada, za a bawa annabi kamashin wannan aikin da yayi. Saboda kaida ta Ubangiji, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, ko man dalla ala khairin ka fa'ilihi. To duk irin wayannan shine kai Allah annabi na da lada wanda yake ba mai yankewa ba. Wa innaka, kuma haƙiƙa kai ya Rasulullah, la'ala khuluqin azim, kana kan ta'adodi wanda suke masu girma. Allah ya zaɓe ka, ya baka wasu ɗabi'o'i masu girma, halaye managarta wanda za a jinjina maka. Kuma wannan aya wa innaka la'ala khuluqin azim, wato shaida ce da aka yi masa tun kan ma aiko shi Rasulullahi. Qurayshawa sun masa wannan shaida. Bayan an aiko shi Rasulullahi an masa wannan shaida. Bayan ya koma ga Allah, waɗanda suke bincike na rayuwar ɗan adam, suke bibiya a ɗabi'u na ɗan adam, suka ce ba a taɓa yin mutum mai kyawun halaye kamar sa ba. Idan ka ce za ka tsaya ka yi bayani akan halayen manzan Allah, wannan ayar to kuma kun san ma ai abin kuma ai sai kuma da kun sabon darasi ko. Amma dai abin da yake a dunkule, manzan Allah yana da halaye masu kyau, halaye masu girma, wanda ya ishe ka Allah ya yabe shi, ya ishe ka wanda bai yi imani da shi ba ya ce bai yi imani da shi ba, amma ya yi da ya fi kowa halaye masu kyau. Kuma tun yana da rai, tun kafin Allah ya karɓi kayansa, sai da suka aka jinjina masa babu mai halaye irinsa. Duk wanda ya mu'amala da shi sai ya gani. Wa innaka la ala khuluqin azim. An ce ga misalin mutum biyu ko a arabiyun wanda ya zo wani a Zulyadain, an ce shine Zulyadain, wanda ya zo daga mutumin ƙauye ne, mutumin karkara ne, balaraban ƙauye ne, ya zo masallacin Annabi, fitsari ya kama shi, ya ga can ƙarshe masallaci ba kowa, kawai sai ya je can irin ga fitsarinsa, tunda ya riga ya saba a can yadda suke. Yana fara fitsarin sai aka yi kansa ci a an ce da uhu, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, ƙyale shi, a ƙyale shi. Ya gama fitsarinsa, ya ga sanda aka haihako masa, ya san annabi kuma ya hana shi a ƙyale shi, domin a lokacin idan aka haiko masa fitsarin zai tsaya ne, shi za a cuce shi, kuma duk zai bata masallacin, kuma zai bata rigarsa, kuma za a ga tsiraicinsa. To jimi ya ce a ƙyale shi, tunda ya fara, ya gama fitsarinsa, ba shi kenan ba, ya mai da wandonsa, ya komai, an shi a ɗauko ruwa a zo a kwara a wajen. Ba an gama ba, an gama. Shi kuma ya kirawo shi, ya ce ai nan masallaci ne, wani abu na ƙazantar mutane irin wannan ba a yin sa a masallaci, wuri ne da ake bauta Allah, ake kaza, ake kaza, ake masa bayani yadda zai gane. Iji daɗi ya kalli annabi, iji daɗi ya ga bai gaya masa bakan magana ba, bai masa komai ba, kuma ya ga ya hana, ya bashi ya yi fitsarinsa, kuma da ya gama fitsarin mai ce shi je ka ɗebo ruwa ka zuba ba, sai ce da shi, sai wa annabi addu'a, sai ce Allah gafarta Muhammadu, ya ce Allah ka gafarta mun, gafarta Muhammadu, Allah amma daga mu bina kada gafarta wa kowa. An toshe. To ai ya ka san ai da su yake ku ta za ku da ke ne ko, to Allah ni da Muhammadu ka gafarta mun, daga ni daga ka gafarta wa kowa. To shi wa annabi ce da shi ko sai ce dayyakta wasi'an, abu mai faɗi sai ka tsuke shi. Kan kaga wani ƙarin bayani, annabi sai ya ce abu mai faɗi sai ka tsuke shi. Haka nan Muawiya ibn Hakam, shi ma wanda ya zo ana sallah yana magana, shi ana sallah ya ce shi bai san an hana yin magana ana sallah ba. Yazo wani ya atishawa ya ce ya yarhamaka Allah, aka kallo su aka irin kallon nan a ido, ina sallah ana sallah yana magana. Sai shi me yasa ku ne, me kuke kallo na? Wannan ba da kallon sa, yana sallah yana maganar sa.
Ana gamawa, ya ce Annabi sai ya kirawo shi, ya ce yana murmushi, ya ce ya haka, ya ce ai ta wannan sallah wani abu na maganganun mutane baya inganta a cikinta, ayyukan mutane baya inganta, karatu ne da ambatan Allah da kaza da zikiri da kaza da kaza da kaza. Yace yana murmushi ya koya mu, ya ce bai hantare ni ba, bai mun koma ba. Ce kai, wallahi ban taba ganin malami irin Muhammadu ba. Wa innaka la ala khuluqin azim fasatubsiru wa yubsiruna. Ba da dadewa ba, da sannu tubsiru zaka gani, wa yubsiruna, su ma kuma za su gani. Ma'ana da sannu za gani ya Rasulullah, su ma za su gani, kai da kai da su, wane ne azabar Allah za ta saukowa, wane ne Allah zai dafawa, da sannu za su gani. Kuma ganin nan bi ayyukumul maftun, za su gani wane ne mahaukaci, wane ne wanda aka fitine shi da hauka. Ba da dadewa ba za su gani. Inna rabbaka, hakika ubangijinka ya Rasulullah, huwa a'lamu biman dhalla an sabili, shine masani ko kuma mafi sani ga wanda yake ya bace ga tafarkin nan nasa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine masani ga waɗanda suke kan shari'a. Allah ya sanya ma akan shari'a. Allah ce fala tuti'il mukaththibin, kada ka bi masu karyatawa, kakka biye musu. Waddu, suna burin, law tudhinu, ina ma zaka dan sassauto akan wani al'amura nasu da suke na barna, kaɗan mara musu baya, ko su al'amura da kake hanawa ka daina hanawa, fayudhinuna, su ma su dan sassauko, haka suke nufi. Kuma wannan waddu law tudhinu fayudhinun ita ce siyasar duniya yanzu. Ana so kai musulmi ka dan bar wasu koyewa ka ta musulunci da wani takurawa da duka bari, kai ma wanda muke ba musulmi kama ka bari haka, a haɗu a zo a zama ɗaya, a zo kawai a raya ƙasa. To mu kuma ba an halice mu don bauta wa Allah, an gane ko? To kai a'a, ka bar wani abubuwa da kake cewa duk wanda kana cewa duk wanda ya bauta wannan Allah ba akan daidai yake ba, duka bar wannan magana kan cewa kai duka bari, shine ka dan sassauta wannan ma ya dan sassauta, sai a zo sai a haɗu sai a zama ɗaya kawai. To wannan ba daidai ba ne ba. Abinda muka sani cewa wanda ba musulmi bai addinin sa, musulmi kuma bari ya addinin sa. Amma a ce musulmi da ba musulmi duk sai an haɗa ku, sai an sa muku doka ɗaya, tsari ɗaya, komai naku ɗaya, a'a. Wala tuti kullu hallafin mahin, kuma kada ka bi dukkanin wani mai hallafi mai yawan rantsuwa, mahin wanda yake fajiri wulakantacce, shine Walid dan Mugira, hammaz mai yawan yi da mutane, masha'in binami mai yawan kai kawo, mai yawan yawo da annamimanci tsakanin mutane, manna'il lil khairi mai hana alheri, marowaci, mu'tadin dan ta'adda, asim mai yawan saban Allah. Allah ya kawo su mafi dukkanin su kuma masu mubalaga, hallafin mai yawan rantsuwa akan ƙarya da gaskiya, hammazin mai yawan kuma yi da mutane, masha'in mai yawan kai kawo da annamimanci, manna'i mai yawan hana alheri. Allah ce utullin mai bushashiyar zuciya, ba shi da tausayi, ba shi da imani. Ba'da zalika, duk bayan wannan sufofin nasa kuma zanim wanda yake ba shi da asali, dan zina ne, shine Walid ibn Mughira. An ce a babansa ne yayi tabanni, wanda yake shi Mugira din kamar tabanni yayi da shi, ma'ana ba ɗansa ba ne ba, ya mai da shi ɗansa. Asalinsa wato ba shi da asali, ɗan zina ne. Amma a wata ruwaya ana cewa lokacin da aka saukar da wannan ayar kaza kaza aka yi masa wannan tonon silili ɗin nan, saboda yana cikin gaba gaba wajen cutar da manzon Allah da kuma hana addinin Allah ba zai yadu ba. Allah ya masa wannan tonon sililin ya faɗa halayensa. An ce ya je ya samu mahaifiyarsa, yake cewa Muhammadu ya siffanta ni da siffofi guda 9, ce shi amma dukkaninsu na san haka ne. Kaga shi ya san shi hallafin ne, ya san hammazi ne, ya san masha'in ne, ya san manna'in ne, ya san utullin ne, duk ya sani. Ce guda 9, ce a ice duk na da haka ne. Ine ice amma akwai guda ɗaya ya ce an ce ni ɗan zina ne, yaya lamarin yake? Ki gaya mun ko kuma sare kanki.
Eh, ai ɗan iska ne ai. Eh, hawa ya ce ki bara mun ko in sare kanki, ka ji uwar tasa. Ta ce inna abaka kana aninan. Ta ce babanka dai wato baya iya gamsar da ya mace, innini ne, baya gamsar da ya mace. Kuma babanka yana da dukiya, sai ne kwaɗayi akan wannan dukiyar. Saboda haka sai na samu wani mai kiwo, to shine wannan mai kiwon shine babanka. Babanka ba iya gam, shine babanka. To kaji yanda aka yi, aka faɗa masa bayani. Kaga da a ce akwai shirya ba sai shirya ba, sai shirya ko? To Allah ba zai shirya ba. Ko za abin da yasa tunda Qur'ani ya yi masa wannan tunan shirya ba zai shirya ba. Ai duk wanda Allah ya ce mutumin kirki ne, wallahi mutumin kirki zai mutu. Duk wanda ya ce Allah ya ce mutumin banza ne, wallahi mutumin banza zai mutu. Shi yasa ai wani mutum mai bincike tabbata da ya karanta ya musulunta, tarihi ya karanta, ya san Abu Lahab, ya san irin kiyasa ga manzon Allah, ya san irin manzon yake son karanta manzon Allah. Yace a farko farkon musulunci, a farko farkon musulunci aka sauka da tabbat yada. Yace wanda ya wannan zancen baya tsoron Abu Lahab ya musulunta. Ya ce sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu, ya ce da shi da wata zai shiga wuta. A san ya ce wanda ya faɗi wannan baya tsoron kada matar tasa ta musulunta ko shi ya musulunta, gashi kuma an riga an fara. Ta ce kai, ce wala zancen Allah ne, amma da Allah babu wanda zai faɗi haka. Eh, kuma bai musuluntan ba. To shi ma kamar Walidu, kaga mata ai da aka ce shi zane dan zina ne, ce kai, ya ce wannan annabin Allah ne. Kaga abu kawai daga mahaifiyata sai wanda ya lalata da ita su bi suka sani kuma, amma ga shi yanzu Allah ya sanar da shi lalle rasulullahi ne. Wannan kada ya sai ya abin nan, amma ina ayo ba zai, tunda aka masa wannan tunan sai ai Allah ya san, ya Allah ya sama zai yi ba. Yawa an gani. Amma kaga Abbasu kuwa lokacin da aka zo ana maganar yaƙin Badar, yana cikin wanda aka kama, da ya ga manzon Allah ana yafewa wasu, shi na gani a to ai shine baffan manzon Allah, kuma shine ma ya ɗauki alkawari da mutanen Madina za su kare manzon Allah, yigewa manzon Allah garaye masa kaza, kuma manzon Allah ya san kan cewa takura masa aka yi to yaƙin na ba sa ransa ba. Shi na ganin cewa manzon Allah zai ɗauke masa abin da kuɗin fansa. Ya ce ya Rasulullahi, ni ma ɗauke mu kuɗin fansa, ba ni da kuɗi. Manzon Allah ya ce a ai kai bayan kai ma sai ka biya wa ma aqili ma, eh, dan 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 uwanka sai ka biya wa uwa ne. Sai ya Rasulullahi ba ni kuɗi. Shi a'a. Yace ina kuɗin da ka ba wa Ummul Fadl lokacin da aka takura ka fito, sanda su Abu Jahl suka tsananta sai ka fito, kace da Ummul Fadl ga wannan kuɗin ki ajiye, in an kashe ni shikenan, wannan ki ajiye wa Fadl da Abbasu, in kuma na dawo shikenan. Yace ina wannan kuɗin kaza. Sai ce kai, ya ce wallahi kai Rasulullahi ne. Yace wallahi in man da na Ummul Fadl babu wanda ya san magana wannan kuɗin. Manzo Allah ya dariya. Daga nan shi ce wallahi in ban da Rasulullahi ban da san wannan, in ban da Allah ban da san wannan. To kaga shi ma kamata shi ma Walidi ko yayi wannan karatun, amma bai wannan karatun ba. An kana za malu wa bani idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Ya kasance idan ana karanta masa ayoyinmu sai ce wannan tatsuniyoyin mutanen farko ne. To Allah, to kaga Alkur'ani an faɗi wani abu a baya ko, to yanzu za kuma a faɗi wani abu a gaba. In ba ku san shi ba, Allah ce sanasimuhu alal khurtum, za mu sa masa alama akan ya suna abin giwa ɗin nan, eh, haure. Allah ce za mu sa masa alama a hauransa, ma'ana a hancinsa kenan. Allah sai kirawo hancinsa da haure, abin nan saboda wulakantawa. Yace in ba ku san shi ba wannan mutumin shi ya san kansa, to nan gaba Allah ya ce za mu sa masa alama akan hancinsa. Ana zuwa yaƙin Badar kuma aka yanke rabin hancin, sai ga sha da gida babu rabin hanci, kowa ya san shi ne. An faɗa masa wani abu a baya babu wanda ya sani, kuma an faɗa masa abin zai faɗa a gaba kuma ya faɗa din. Wannan bai sai imani ba, wannan bai sai imani ba. Sanasimuhu alal khurtum. Sai mu tsaya a nan ko? Saboda raban gado ko?